A duk lokacin da wasu mutane suke so su mulke ku, za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen su ga sun karya lagon dukkan abin da kuke tunƙaho da shi, kuke dogaro da shi wajen gudanar da rayuwarku. Sannan su dawo da niyyar su taimaka muku, su kawo muku sababbin abubuwa a wajen ku, waɗanda su kuma da shi suke tunƙaho, da shi suka dogara wajen yin rayuwa. Da zarar sun yi muku wannan, shi kenan sun mayar da ku bayan su. Za su riƙa tatse kuɗaɗenku, za su riƙa sa ku ayyuka masu matuƙar wahala domin su ba ku abubuwan da kuke buƙata na rayuwarku yau da kullum. Wannan shine makircin da Turawa suke wa ƙasashen Afirka. A cikin wannan shiri da zan gabatar muku a yanzu, za mu ji yanda Sheikh Auwal Mai Shago, Khalifan Sheikh Auwal Albani Zaria, ya labarta irin ɓannar da Turawa suka yi mana game da noma. Kowa ya riga ya san cewa noma shine tushen arziki. Kalma ce da take nema ta zama kamar karin magana, ta shahara a harsunan mutane. To amma kuma hankali ma ba harshe kaɗai ba ya hukunta cewa noma shine tushen arziki. Kai ma iya cewa ma noma rabi ne na rayuwa. Kasancewar ɗan adam ba zai rayu ba sai ya ci ya sha. Kuma galibin abincin da ɗan adam ke ci abinci ne da ake nomawa. Ko da a ce ga wani abinci wanda ɗan adam zai ci ba noma shi aka yi ba, to da za ka bibiya za ka iya samun asalin abin nomawa aka yi. In ka ɗauki irin su nama da sauransu. Yo ai hatta irin su nama ɗin ma iya cewa wani nau'i ne na noma, domin kuwa dabbobi suna cin ciyawa da take fitowa a gona, suna cin karmami da ake fitarwa a gona, suna cin harawa da ake fitarwa a gona, su rayu su ba da nama mai daɗi mutane su ci, su sami ƙarfin jiki, su sami lafiya domin su rayu a wannan duniyar. Kaga kenan mafi yawan abincin ɗan adam yana komawa ne zuwa ga noma. Hakan ce ta sa yayin da Turawa suke so su bautar da mu, sai suka raba mu da abubuwan da muka shahara wajen noma su, a cewar Sheikh Auwal Mai Shago. Suka ƙaƙaba mana wani abu wanda ba mu shahara wajen noma shi ba domin su bautar da mu, ya zama da duk abin da za mu samu na arzikinmu zai tafi zuwa gare su ne. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan jawabi na Sheikh Auwal Mai Shago, hafizahullah.
Yau ƙiri da muzu Bature yana son ya hana ka cin abin da ka noma, sai dai abin da shi ya noma. Sau da ƙasashensu abin da suka fi ƙwarewa wajen noma shine me? Alkama. Yanzu duk abincinmu ya koma fulawa. Wannan ya ci taliya, wancan ya ci Indomie, menene? Sai cin fanke. Abin da suka kuma mu sun hana mu noman namu, sai da shigo mana da wancan.
Halin da duniya take ciki a yanzu dalili ne ƙarara akan abin da Sheikh Auwal Mai Shago yake faɗi. Idan muka duba yadda tsadar biredi ke ƙara tsanani a ƙasar mu Najeriya, bayan al'ummar Najeriya sun ƙara, musamman al'ummar arewacin Najeriya sun ƙara shagaltuwa sosai da sosai wajen karin kumallo da biredi ɗin. Domin kuwa a al'adar Bahaushe yana da abubuwa da yake karin kumallo da su. Bahaushe yakan yi kunu, yakan yi koko, yakan yi ƙosai, yakan yi waina, yakan yi abubuwa waɗanda yake karyawa da su. Yana daga cikin ɗabi'ar Bahaushe, yakan yi tuwo da daddare, da safe ya ɗumama ya karya da shi wannan tuwo ɗin. Amfani da biredi da shayi ba abu ne da Bahaushe ya shahara da shi ba a tun asali a ƙasar mu Najeriya. Ba a ce ba a yi ba, amma dai ba shi ne abin da ya fi rinjaye a abin karin kumallon Bahaushe ba. Ba a gushe ba ana cusawa, Turawa suna ƙara cuso mana alkama, muna ganin sauƙi ne, har sai da aka wayi gari a yau Bahaushe an wayi gari ba shi da abin da zai karya da shi irin wato ko waɗannan abubuwan, wato irin biredi. Domin ko a yanzu kafin ka ga gidan da gida ɗaya da za su karya da abin da ba biredi ba, ka ga waɗanda zan iya cewa gidaje 50 ne ko 100 waɗanda suke karyawa da biredi ɗin. To idan muka duba wannan za mu ga cewa a ƙasar mu Najeriya ba mu raja'a akan amfani da alkama ba ta wannan fuska ɗin, mutane su raja'a akan biredi sai bayan an karya lagon noma a ƙasar mu Najeriya. Domin ƙoƙarin wofintar da wancan nau'in na abinci ba zai samu karɓuwa ba matuƙar talakawa sun fi samun sauƙi a cikin waɗancan abubuwan. To ta ya za a yi a cire tasirin sauƙin waɗancan abubuwan daga cikin al'umma? Ya zama da su ma sun yi tsananinta, wataƙila gwanda ma ka sayi biredin ya fi maka sauƙi. Kaga shi kenan an bautar da kai ɗin ta hanyar da ake so. To da haka wannan dalili ne akan haka. To bayan an gama bautar da tunaninmu, an gama bautar da mu, mun juya kan alkama, aka yaƙi tunaninmu, aka kuma yaƙi damar da muke da ita, sai aka wayi gari a yanzu gashi An faɗa, ƙasashen Turai sun faɗa cikin yaƙe-yaƙe. Dalilin haka gashi nan ƙasar mu ta ƙara faɗa cikin matsala, domin mutanen mu sun dogara akan alkama. Ƙasar Rasha ita ce ƙasa mafi girma da take noman alkama a yanzu a duniya. To kuma ga yanayin da take ciki, tana cikin wato ko barazana ta ainihin wato ko yaƙi. To wannan ya isa ya zama dalili akan abin da malam yake. To magana ta gaskiya, idan aka ci gaba da tafiya a wannan yanayin da muke ciki, za mu ga misali wato yankunan mazauna ƙauye ba sa zaman lafiya. Mazauna ƙauyuka ba sa samun cikakken amincin da za su yi noma. To za a ci gaba da dogara da irin waɗannan abubuwa da ba Najeriya ce take noma su ba. Zai zama da cewa abin da ake noma a Najeriya ɗin ya yi tsada, tsadar da wataƙila gwanda ma ka sai wanda aka kawo daga wajen ya fi maka sauƙi. To lokaci zai zo nan gaba wataƙila noman ya gagara, ya zama da cewa komai sai dai a kawo daga wata ƙasa. To daga nan gurin sai a dawo kuma a juya mu yanda ake so. Ta iya yiwuwa a riƙa sa gwamnati haraji ta riƙa biya mai tsanani, wato haraji mai kaurin gaske a ce sai ta biya. Hakan kuma ya dawo ya ƙare akan talakawa. A wayi gari abin da za ka ci a da cikin sauƙi, da kuɗaɗen da za ka kashe sai ka linka su kamar sau 10, kuma ba yanda za ka yi, dole ka yi biyayya. Kai za a iya amfani da wannan damar ma a yi garkuwa, dole a sa ƙasar ta riƙa yin wasu abubuwa, in ba ta yi ba a toshe hanyar da ake shigo mata da abinci. Wataƙila wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo da tunanin wato rufe bodoji da wato ƙarfafawa talakawan Najeriya su yi noma. Sai dai ya samu tangarɗa da cin saɓula daga waɗannan abubuwa da suka faru na wato fitintunu waɗanda suka faru na ta'addancin 'yan Boko Haram, ta'addancin 'yan garkuwa, ta'addancin 'yan fashi da makami waɗanda ke bibiyar mutanen ƙauye da manoma suna musu kisan gilla. To kaga burinsa ba zai cika ba, amma babu shakka bai yi ba ma munanta zaton cewa yayi da mummunan niyya. Daga dukkan alamu an yi ne da wannan niyyar da muka ambata saboda hasashen abin da muka ambata. To amma ƙarshe dai waɗanda ba sa so ƙasar ta ci gaba daga cikin manyan ƙasashe da ainihin wasu 'yan ƙasar da ke cin amanar ƙasar ba za su taɓa barin sai ci nasara a cikin waccan manufa ba. Babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari mu ci gaba da jin jawabin Sheikh Awwal Mai Shago.
Izan sun ga dama saka mana cutan kansa kowace iri, minti 10 kowa ya kamu. Bayan da ka iya. Yau idan ba ka da lafiya, bayan da za ka je asibiti mai kyau da za a duba ka, ba ka da kuɗi. Akwai abokina, ina tsammanin yanzu haka ma ana hira da shi a gidan rediyo na Alheri, Dr. Salo Lukman, yake gaya man a Saudiya idan aka kai mutum asibiti ya mutu, wallahi likitocin wannan asibitin sun shiga bala'i, sai sun faɗi yadda aka yi ya mutu. Akwai ƙanina yana masters a Madina yanzu, ya koma hutu kawai sai ya kamu da rashin lafiya, malaria. Ba su da malaria a Madina. Aka ja kwantar da shi, numfashi sama-sama. Suke binciken duniyan nan, ba su gano abin da ke damun shi ba. Hankalinsu ya tashi, yanzu in ya mutu sun shiga musiba. Ƙarshen da sun yi gidan yari. Nan da nan suka je suka nemo shugaban ɗalibai 'yan Najeriya, aka haɗa da shugaban likitocin, aka yi binciken wai bai fama da wata cuta, su ba su gano ba. Na ce ba wani cuta da yake ba mana shi, bai rashin lafiyan komi, kawai malaria ce, malaria. Nan da naka ja ka ɗauko maganin malaria suka ɗura mashi, minti 30 kawai sai ya zufa, kawai sai ya miƙe, kawai sai ya ce aina ta'am, ya watsaki. Magungunan da suke da su daban suke, magani na gaske. Gano duk abin da ka jama'a zuwa ne fa mura ta kama ni mai tsanani da ita na tafi umara. Ina zuwa wani asibiti aka ɗauko wasu magunguna aka bani, ina sha, wallahi ban tashi daga inda nake ba na warke. Wanda in anan ne sai na yi sati 3 ina kara kai na tsakanin kemis da lalura, in kai kuɗi a haɗa da magungunan da ba zan warke ba. Kun dinga shuka asara kenan. Ina dawowa Najeriya na tambayi likita na, sai take gaya min ai kuskure kuke yi, Maganin da kake siya 2,000 ne, maganin da zai maka wannan aikin 18,000 ne. Kun gano wannan? Kana sana'a mai kyau, za ka siya ko ba za ka siya ba? In kana aikin gwamnati, albashi mafi karanci dubu nawa ne? Kudin maganin mura kenan. Ka cikin da kai ci, amma kana da sana'a ba za ka yi ba. Ina jama'a, ina ba mu shawara, kusan ku ce ni na zo ne na ba ku shawarwari, amma Allah ya kai mu wani lokaci sai mu shirya wa'azi, sai mu zo sai mu yi a ta jan ayoyi da hadisai ana fassarawa ana menene. Amma yanzu ni na ba abokaina shawara ne, haka ne, ku miƙe ku yi sana'a, ku yi noma. Idan noma yakan kama a yi kiwo, ku kama wannan abin. Duk wanda ya je karatu za ga bai ma sha'awa ya je waɗannan abubuwan da kuke yi, wallahi.
To wannan magana ta Sheikh Awal Mai Shago rahimahullahu ta'ala a bar dubawa ce, domin in muka duba wasu manya-manyan ƙasashe irin su China da makamantansu, ƙasashe ne da ba su yarda sun haɗa hulɗa da irin waɗannan ƙasashen ba. Sun yi musamman a cikin duk abin da suka san za a iya amfani da shi a cutar da al'ummarsu, sun yi iya bakin ƙoƙari komai sun samar da nasu. Mafi ƙarancin misalin da zan bamu shine mu ɗauko wato ko yanar gizo. China ba su amince su yi amfani da yanar gizo ta wata ƙasa ba, ba su amfani da su Google da muka sani, ba su yarda su yi amfani da wato ko network ɗin wata ƙasa ba, suna amfani da nasu network ɗin ne. Komai da ka sani, duk wani application da za ka ga kana amfani da shi na ƙasashen Turai, to su China suna ƙoƙari suna samar da nasu ne. Haka magunguna. Domin idan sun yi haka ga abin da ya shafi yanar gizo, to ya kuma an zo kan batun irin su magani, su abinci, ta za a su yadda a ce wata ƙasa ce za ta yi ta kawo musu sannan su gina rayuwarsu? Haka idan muka duba India, za mu ga cewa ita ma, tare da cewa ƙasa ce da aka reni Najeriya tare da ita, ita ma ta yi ci gaba irin wannan, tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ya zamana komai a ƙasar ta take samarwa, ko da an kai mata wani abu daga waje. To amma dai za mu iya cewa mafi yawan abubuwan da suke dogaro da shi suna gina, suna samar da shi ne a cikin ƙasarsu. Saɓanin akasin mu da mafi yawan abubuwan da muke rayuwa da su abubuwa ne da muke dogaro da wasu ƙasashe. To kaga kuwa tabbas in aka ci gaba da tafiya haka, makomar mu za ta iya zama ba mai kyau ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana taimakon gaggawa, ya kare mu daga sharrin masu sharri. Amin. To amma ta yaya ne za mu iya dawowa ya zamana cewa komai namu mun dogara da kanmu, ya zamana ba mu dogara da wasu ƙasashe ba? Hanyar da za a yi magance wannan matsala ɗin, an riga an toshe ta, za mu iya cewa an sa shamaki tsakaninmu da ita, shine hanyar bunƙasa ilimi ta hanyar karantar da shi da yaren gida. Ya zamana ana karantar da ilimi a ƙasar mu Najeriya, ilimin boko da yaren uwa, kowa a koyar da shi, Hausa Fulani a koyar da su da yaren su. Kai ko da ma ba a ce kowa sai an yi yarensa ba, kasancewa yarurrukan suna da girma, sai a zaɓi manyan yarurrukan Najeriya, ya zama da kowane yanki yaren da ya fi ƙarfi a yankin da shi za a koyar da ilimi. To ta wannan hanyar ne za a iya samar da ɗalibai haziƙai nagartattu waɗanda za su samar da abin da zai ciyar da ƙasa gaba. To amma matsala ana karantar da su ne da yaren Turanci, sai ya zama na mutum wani har ya gama sakandare, ya tafi ya gama jami'a, abin da yake koyo bai wuce Turanci ba. Sai ya zama na wani ma har ya gama karatun bai gama ƙwarewa da Turancin ba. Sai ya zama abubuwan da ke zuwa a cikin karatun da yake yi wasu baƙin kalmomi ne, zai ta fama da dictionary, buɗe nan buɗe can, tambayi wane. Wani abun ma tun yana yi har ya gajiya. A haka dai zai ƙare, ƙarshe kaga bai samu cikakkiyar ƙwarewar da ake so ba, kawai dai ya sunan ya yi karatu ne. Shi yasa ake yawan samun ruɓaɓɓun mutane masu kwali a hannu, ga kwalin amma kuma ba karatun. Saboda bai zama dole daƙiƙai ba ne, a'a, ta iya yare ne ya wahalar da su. Ba su gama fahimtar yare ba. Da a ce abin da ake suke karatu a kai aka tafi kai tsaye aka koya musu da yaren su, to da sun fahimta. Ya zama da shi Turancin ana koyar da shi ne darasi ne kawai kamar da yake darasi mai zaman kansa, ya zama da in an zo yin sa shi za a yi, ba duk abin da ba shi ba ne a yi wa mutum da yaren uwa. Haka yana ɗaya daga cikin hanyar da aka toshe mana ta ciyar da mu gaba ɗin, shine abin da muka ambata a baya, rashin tsaro cikakke. Idan babu tsaro ba zaman lafiya, ta za ku samu natsuwar da za ku iya zuwa ku yi abin da za ku gina kanku, ku yi noma, ku kiwo, ku bi duk dai abin da kuke yi na yau da kullum, wannan zai iya gina al'ummar ku. Babu abin da za mu ce game da wannan batu sai dai Allah ka taimake mu, ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana agajin gaggawa, domin ba mu isa ba. Allah ka sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.